Akwai littattafai da aka aiko gabanin zuwa annabi. Yana yiwa sunan jinsi ne, alifun da lamun ɗin ya zan jinsi ne, jinsin littattafai kamar Suhufu Ibrahim, kamar Attaura ta Annabi Musa, kamar Zabura ta Annabi Dawud, kamar Injil ta Annabi Isa. Muna da Suhufu Ibrahim ko na faɗe shi. Sannan ga kuma littafi na ƙarshe shine Alƙur'ani, wanda duk cikin littattafan da aka saukar ga baki ɗaya babu kama Alƙur'ani ta kowace fuska. An saukar da shi ne zuwa ga manzo wanda ya fi kowane manzo, kuma ya fi kowace halittar Allah daraja a gurin Allah, domin ya zo ma mafi alkhairin al'ummomin duniya gaba ɗaya, ya yi musu wa'azi da shi. Sannan daga gare shi babu wani, shine saƙon Allah na ƙarshe. Idan ka yi imani da cewa akwai wani saƙo wanda za a sake aikowa, to ka fita daga cikin da'irar musulunci. Ƙur'ani shine saƙo na ƙarshe na Allah. Daga ƙur'ani babu wani littafi da zai koma sauka. Sannan ƙur'anin nan ya sauka ne da wani harshe. Inna anzalnahu qur'anan arabiyyan ko? Kaga balarabe ne. Da harshen Larabci Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da shi. Don haka harshen Larabci shine mafificin harussa gaba ɗaya. Turanci, Faransanci, Swahili, Hausa, menene, duka Larabci yana gaba. Akwai wani scientist wanda ya ce da za a saukar da ƙur'ani da Turanci, ya ce aƙalla da su ya fi volume 200. Kaga babu mutum ya haddace shi ko? Wani ma ya ce da sai an yi ɗaki guda na littattafai sannan yake iya ɗaukan ma'anar da yake ɗauka yanzu. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce utitu jawami alkalim, an bani zance wanda yake ya haɗa komi. Ɗan gajeren zance ne, amma na jiya ya aiki da shi, na yau ya yi aiki da shi, na gobe ma ya aiki da shi. Kuma ɗan ƙaramin zance, amma sai ka ga gabaki ɗaya ya game duniya. Mun koga yadda ake constitution ko? Najeriya na da nata, Nijar na da nata, Kamaru na da nata, Egypt na da nata, Saudi, abin nan me ake kiransu, Ingila na da nata, America na da nata, Rasha na da nata, ko ina na da nasu, kuma wanda duka karanta ɗaya ya bambanta da ɗaya. Amma ƙur'anin nan guda ne, kuma ya game dukkanin waɗannan ƙasashen, kuma da duk duniya za ta taru ta yi aiki da shi da an zauna lafiya. Sa'an nan wannan ƙur'anin gagara koyo ne, gagara misali ne. Ba mu da wadataccen lokaci balle in ɗauki yadda abin yake daki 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 daki, kuma na taɓa irin wannan bayanin ko? To amma dai zan ɗauki ɗungurungun magana ɗaya wadda Allah maɗaukin sarki ce ƙulla in ijtama'atil
قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا.
Allah Maɗaukakin sarki ce kulka ce yau lawish jama'atul insu wal jinn, da mutane da aljannu sun haɗu, ala an yi ati bi hadhal qur'ana, akan su zo da littafi wanda yake irin Qur'ani, Sun haɗu gaba ɗaya su zo da littafi wanda a kwatankwaci Alƙur'ani. A je Oxford University a zaɓo manya-manyan farofesoshi, a je Cambridge University a zaɓo manya-manyan farofesoshi, a je Harvard University su ma su ba da nasu, a je Cincinnati University su ma su ba da nasu, duk wata babbar jami'a ta duniya su ba da nasu, su ma su ba da nasu, su haɗu akan su zo da kwatankwaci wannan Alƙur'ani. La ya atuna bi mislihi abadan, wallahi har abada ba za su iya zuwa da shi ba. Wallahi har abada ba za su iya zuwa da shi ba. Can da akwai waɗanda suka gwada ko irin su Musailama bin al-Habib al-Kazzab, irin su Aswadul Anasi da makamantansu, sun gwada su zo da littafi kwatankwacin Alƙur'ani, amma abin ya koma ma abin dariya. Sa'an nan ko a yanzu Turawan suna nan suna ta gwadi, suna nan suna ta gwadi. Kai da kanka za ka rubuta abu, gobe in ka ɗauko sai ka ga sai ka yi editing, jibi in ka ɗauko ka ga akwai buƙatar editing ɗin nan. Haka ake ta wahala har duniya ta ƙare, ko babu wanda zai iya zuwa da kwatankwacin Alƙur'ani. Ya ƙunshi abubuwa da dama, ya ƙunshi shari'a, wanda ya aikata kaza a aikata mai kaza, shari'a kuma adila ta adalci. Sannan ya ƙunshi hukunce-hukunce daban-daban game da al'amura daban-daban, ya ƙunshi tarihuha daban-daban, ya ƙunshi bayanai waɗanda suke daban-daban, bayanai masu girma, bayanai masu muhimmanci, bayanai masu tsada, waɗanda babu inda kake iya samun su daidai wa daida face cikin Ƙur'ani. Cikin Bible an ce Annabi Ibrahim ya aure 'yar shekara 3, 'yar shekara 3 an ce ya aure ta. Sannan ga abu ga shirme nan da dama kana gani ciki. Don shi ne su kansu Kiristocin ba su yi ijima'i a kan littafin nasu ba. Sannan ba ka samun two copies na Bible iri guda, za ka same su daban-daban, ga King James Version, New American Bible, ga sunan Protestant copy, ga copy nan daban-daban na Bible wayanda ake da su a duniya. Babu wani ɗaya wanda yake daidai da ɗaya. Amma Alƙur'ani mu baki ɗaya iri guda ne. In ka karanta shi a Sokoto, wani ya karanta a Saudi Arabia, wani ya karanta a United States, wani ya je can Rasha ya karanta, wani ya je can ƙarshen China ya karanta, wani ya koma South Africa ya karanta. Duka karatu iri ɗaya ne, za ka ji shi iri ɗaya, babu bambanci, ko ina iri ɗaya ne. Kuma za ka ga littafi ne wanda ake yawan karatu ko ina, kullum safe sai an karanta shi. Kuma kusan kowace ƙasa kullum safe sai an maimaita shi, an maimaita, an maimaita, a karanta cikin sallah, a karanta kuma tilawa wajen koyo ko koyarwa, sannan a karanta don neman lada da makamantansu. Sannan ƙur'anin nan kuma magani ne, yana ƙunshe da magani na abubuwa da dama.
Wani scientist ya ce babu abin da ke maganin depression, rashin lafiya ta kuncin rayuwa wadda ɗan adam ke shiga, wadda ƙasashen Turai yau yana cikin abin da ke ci musu tuwo ga ƙwarya. Za ka ga mutum ya yi hanging ɗin kanshi, ga shi da kuɗi cikin account ne, in ka duba kana iya samun $1 million, $10 million, $15 million, $20 million da sauransu. Amma kuma abin takaici, sai ka same shi ya yi hanging ɗin kai ne saboda yana cikin damuwa, saboda bai imani da Alkur'ani ba. Kuma Allah ya faɗi haka: wa man a'rada an zikiri.
ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى.
Gabanin fassara, na muna sanarwar zuwan wani daga cikin manyan malamanmu, Mala Abdullahi, wanda na'ibi ne na limamin Marina Police Station. Mun san akwai masallaci cikin wurin ko? Kun ga suna da challenges masu yawa saboda akwai waɗanda ba musulmi ba da yawa ciki. Don haka za su haɗu da challenges, amma suka daure kuma suka yi tsayu akan addinin Musulunci. Kuma ba masallaci kurun ba, har makaranta suna da. Ni da kaina na je na kai musu ziyara har cikin police station din. Ni da kaina na je na kai musu ziyara. Mutane ne na gari, insha Allah ta'ala. Ina fatar Allah maɗaukakin sarki ya ƙara ma rayuwarsu albarka. To, Allah maɗaukakin sarki yana karantar da mu wanda duk ya rayu rayuwa wanda yake ba rayuwar ƙur'ani ba, ba rayuwar Musulunci ba, to Allah zai rayar da shi ma'ishatan banka, rayuwa ta ƙuncin rayuwa. Shi yasa suke samun wannan depression ɗin. To amma masu karatun ƙur'ani fa, sai aka gaba a samu wannan gare su. Komai ya zo sai su ɗauka daga Allah ne. In sun ɗauka daga Allah ne, sai su koma su roƙi Allah. Kuma cikin iyawar Allah sai Allah ya kawo musu sauƙin wannan abin. To su ko komai ya zo, saboda atheism, sai ka ga mutum ya hanging kanshi kawai. Kullum safe ana samun mutane wayanda ke hanging kansu a Turai sun yi 1000. Kullum safe ana samun dubban mutane da ke hanging ɗin kansu a cikin Amerika. Labarin ne ba a fitowa da shi. Amma ba ka jin wani ya hanging ɗin kanshi a Saudi Arabia. Ba ka jin wani ya hanging ɗin kanshi ko nan musulmi dai, inda musulmi ne wanda yake ya karanci ƙur'ani, ya kwankwaɗi ƙur'ani, ya kwankwaɗi sunna, to bai hanging ɗin kanshi. An gane? Sa'an nan ƙur'anin yana da magunguna da dama cikin shi, kamar maganin shaiɗan, wanda duk ke dattijan da ke son gidan shi ya zama gida albarka, manzo Allah ya ce ya ta karatun Suratul Baqara. Inna shaitana yafiru min baitin tuqra'u fiha al-Baqara. Lallai shaiɗan yana fita daga gida wanda ake karatun Suratul Baqara. An gane? Kaga maganin shaidanu ne ko? Shaidanun aljannu waɗanda suna iya taɓa mutum. Duk da yake su Turawan ba su yadda ba, sai su ce hallucination ne, ko kuma su ce menene, Ko menene? To me ya kawo wannan hallucination ɗin? Abinda ba su gani ya kawo shi, shine aljannu suke kawo wannan. Kaga mutum yana ganin abin da saura ba su gani. Mutum yana ganin abin da saura ba su gani. Ina fata an fahimci wannan. Akwai ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya ce wata rana ina tafiya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bainal Juhfa wal Abwa, tsakanin garin Juhfa da kuma garin Abuwa. Ya ce iz gashiyat na rihun, sai wani irin iska ya lulluɓe mu. Wannan iskan ko mai tsananin duhu, tsananin duhu, ba ka iya ganin hannunka, kuma gashi da rana. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana karanta qul a'udhu bi rabbil falaq da kuma qul a'udhu bi rabbin nas. Allah ran makaranta mana su.
قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
Ka ji wannan ayoyin waɗanda duk da ƙaramin yaro ya iya su ko? Amma Annabi ya ce ya kai Uquba, ya ce sahabi na yi, ya ce ta'awwiz bihima, in kana neman tsari ka nemi tsari da su. Duk wani abin tsoro ko tashin hankali ya zo maka, ka rinka karanta su. Fama ta'awwaza muta'awwizun bi mislihima, wani mai neman tsari bai taɓa neman tsari da kwatankwacinsu ba. Babu kwatankwacinsu. In an ce maka wace addu'a ce ta tsari mafi girma, suka ce waɗannan surorin guda biyu. Hadisi yana cikin Sunanu Abi Dawud, hadisi na 463, sannan yana cikin Sunanul Kubra na Imamun Nasa'i, ba wanda yake cikin Kutubu Sitta ba. Imamun Nasa'i yana da littafin da ya fara rubuta, Sunanul Kubra. Sa'an nan daga baya sai da ya rubuta Sunanul Mujtaba, wanda shine yake cikin Kutubu Sitta: Bukhari, Muslim, Tirmidhi, Abu Dawuda, Nasa'i, sannan Ibn Majah ko? To wannan Nasa'i Sunanul Mujtaba kenan, wannan Kubra. Hadisi na 7846. Manzon Allah ya ce wani mai neman tsari bai taɓa neman tsari da kwatankwacin shi ba. Haka ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar mutanen ƙauye waɗanda ke son in dare su kwanta su yi kwana lafiya lau. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man qara'a bil ayatayn min akhir suratul Baqara, duk wanda ya karanta ayoyi biyu a ƙarshen suratul Baqara, kafata hoto sun isan mai har gari ya waye, babu wani wanda zai iya zuwa ya cutar da shi. Kuma abin mamaki, wannan hadisi ne muttafaqun alaihi. Banda kasancewa ta yi muttafaqun alaihi, kuma yana cikin Kutubu Sitta gaba ɗaya. Bukhari ya zo da shi a hadisi na 4008, Da 5007 da 5009. Muslim ya zo da shi a hadisi na 807 da 808. Abu Dawud ya zo da shi hadisi na 397. Tirmizi ya zo da shi hadisi na 2881. Sai dai Nasa'i kuma ya zo da shi cikin Al-Kubra dai, ba Al-Mujtaba ba. Ya hana mai Kutubu Sita kenan ko? Hadisi na 8019. Ibn Majah ya zo da shi a Sunan, hadisi na 368. So kaga dai malaman nan da suka rubuta Kutubu Sita duka sun ruwaito shi ko? Sai dai Nasa'i da ya zamanta bai sa shi cikin Sunanul Mujtaba ba, ya sa shi cikin Sunanul Kubra. Ba mamaki ila gobe yanzu mun da Sunanul Mujtaba, yanzu da Sunanul Kubra, don kusan bambanci. Sannan wannan Ƙur'anin ga ɗimbin ilmoma nan da dama ciki ne, ɗimbin ilmoma da dama. Allah Maɗaukakin Sarki cikin Ƙur'ani ya ce ya saukar da ruwa bi ƙadarin, da lissafi. Ruwan da ke sauka kowace shekara lissafaffu ne. Alhakim Abu Abdullahi Naisaburi a littafin shi na Al-Mustadrak ala Sahihaini ya zo da hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa babu shekara da tafi wata shekara yawan ruwa. Ka ko ga tunanina da naka da nashi, wata shekara ta fi wata shekara ko? Wata shekara har ambaliya ake yi, wata shekara ko har sai an je roƙon ruwa. Amma ya ce wata shekara ba tafi wata shekara yawan ruwa ba. Duk shekara yawan ruwa ɗaya ke sauka, kuma Allah ya ce ruwan da ƙididdigaggu ne. Sannan manzon Allah ya ce kuma yawansu guda kowace shekara. Ina ne ake samun bambanci? Wata ran ga ruwa sun zo da yawa ga shekara, wata ran su zo ‘yan kaɗan. Ya ce wajen jujjuya su, wajen rarraba su. Sadda ku kuke roƙon ruwa, wasu na can na ambaliya. Sadda ku kuma kuke ambaliya, wasu na can na roƙon ruwa. Wajen rabo ne. Wannan shekara sai Allah ya ba ku ruwa da yawa, wata shekara kuma sai ya riƙe ruwan ya ba wasu da yawa, tunda ba ku ɗaya ne ba ko? To haka Allah yake rarraba ruwan. Amma duk shekara abin da lissafi ya nuna, wanda lissafin za ka iya yi, za mu iya yin shi mu, abuna mai sauƙi. Akwai abin da ake auna yawan ruwan saman da an kai kullum safe har da mana ta ƙare, a ga yawan ruwan saman da an kai garinku. Su ma wani gari su sai a har haɗa a tara. Duk shekara idan aka tara sai a ga yawa guda. Abinda aka samu, ana saukar da ton miliyan, ton tiriliyan 530 na ruwa duk shekara. Ton 530 na ruwa duk shekara su ake saukarsuwa. So kun ga duka ƙur'ani ya ƙunshi wannan. Ga kimiyoyi na zamani cewa za a iya tayar da matacce. Shekaran jiya mun karanta mataccen da Allah ya tasowa ko? Ga tantabarin ne matacce Allah ya tadda su, tsuntsaye. Sannan ga gari Allah ya rayar da shi, kuma ya tadda jaki matacce, ya tadda mutum matacce. An fahimci wannan? Ga sunan. Don haka don sun zo da preservation bai ba mu mamaki. Kuma Annabi ya ce Dajjal zai tadda matacce. Don haka su suka fara wannan tunanin yau, mu tuni mun san da shi, tuni mun san da haka za ta faruwa. Sannan ga technology na dabbobi. Manzon Allah ya faɗi, ya ce Dajjal zai zo da dabbobi waɗanda hantsocinsu cike suke kamar shanu, Hantsa cike take da nono. Hantsar su cike take da nono, nono mai cika wuri da yawa. Sai kaga 'yan shanunmu sai ka gana ɗan tatsawa cikin ɗan maraha ko? Su kuma sai kaga sai ka tara jarka, shanuwa ɗaya ta fitar maka da 50 liters ga yini. Don haka su suka san haka za ta faru yau, mun sani tuntuni. Sannan ga jirgin sama, su suka san zai faru yau, mu tuntuni muka san zai faru. Don shi na Abbas bin Firnas ya fara practicing na tashin jirgin sama shekara 1100 da suka wuce, saboda ya san ƙur'ani ya faɗi cewa za a tashi sama. Sannan Annabi ya yi bayani, ya ce mutane za su riƙa shiga cikin wani wuri wanda zai riƙa ɗaukar su, wurin yana da sit, ya ɗauko su da su da matansu ya kawo su har bakin ƙofar masallaci. Menene wannan don Allah? Kun ga mota kenan ko? Ka ga manzo Allah ya faɗi. Sannan manzo Allah ya ce mutum zai fita gidan shi, amma yana da na'ura wadda ke ba shi labarin abin da ke faruwa gidan shi. Menene? CCTV da waya ko? Ga abubuwa nan da dama waɗanda sai yanzu ake sanin su, wasu ma ba a ko san su ba, sai nan gaba za a san su, amma kuma ga sunan cikin Ƙur'ani, kuma ga sunan cikin sunna. Ga sunan cikin Ƙur'ani kuma ga su cikin sunna. Don haka ba abin mamaki ba ne. Don haka Ƙur'ani littafin Allah ne. Sannan na cikin abin da ake so ka yi imani, ka yi imani da cewa Alƙur'ani zancen Allah ne. Zancen Allah ne, Allah ya faɗe shi. Sai dai wannan da ke ga hannunka rubutawa aka yi ko? Kamar yanzu ina faɗi ana rubutawa. Don haka wannan zancen Allah ne. An gane? Imamu Ahmad ya wahala kan wannan matsalar. Kullum sai a mai bulala 100 akan ya yarda da cewa Ƙur'ani ba zancen Allah ba ne, wata halitta ce daga cikin halittun Allah. Zancenka koya cikin siffofinka, sai a ce cikin siffofi ne za ka ji shi mai ɗumin mata, ko cikin siffofi ne za ka ji shi yana da ƙatayyen murya, ko kuma cikin siffofi ne za ka ji shi yana da zaƙin murya, kamar Abu Musa al-Ash'ari, wanda manzo Allah ya tarar cikin masallaci yana karatun Ƙur'ani. In yana karatun Ƙur'ani, zaƙin murya gare. Manzon Allah ya laɓe yana saurare ne, sai da ya gama sai ce: "Laqad utiya hadha mizmaran min mazamir ali Dawud." Ya ce lalle an baiwa wannan algaita, wato zaƙin murya irin zaƙin murya ta iyalan Annabi Dawud. Malaman tarihi, duk da yake Isra'iliyat ne, sun ce duk da dabba ka taɓace, sai a ce ka tai wajen Dawuda, ƙila tana can tana saurare ne, saboda zaƙin murya ta. An gane? So wannan duka yana karantar da mu iri yadda Ƙur'ani yake. Sannan Ƙur'ani shi kaɗai ne littafin da ake karatu kullum, ba a gajiya da karanta shi. Duk littafin da ka karanta sau ɗaya ko sau biyu, yana da wuya ka ji kana da sha'awar ka sake karanta shi, banda Ƙur'ani. Ƙur'ani za ka ji kullum tilawa ake yi ko? Kullum tilawa ake yi. Akwai wanda a rayuwar shi duk sati sai ya sauke Ƙur'ani, duk sati sai ya sauke Ƙur'ani. Akwai wanda duk wata sai ya sauke Ƙur'ani. Abdullahi bin Amr bin al-As duk kwana 3 sai ya sauke Ƙur'ani. Da tsufa ya kama shi, ya kai ya tsufa ya tsufa, sai ya ɗauko jikokin shi yasa suna riƙa kama mishi yana karantawa, suna karantawa su ma, domin ya tsufa yanzu, ƙwaƙwalwar ta ya rauni. An fahimci wannan? So haka za ka samu gashi nan dai Ƙur'ani shi ɗai ke da wannan mu'ujiza.
Wutar lantarki ga ta nan, zan fita ma ita cikin Ƙur'ani. Inda aka ce wuta, inda aka yi batun wutar lantarki yana nan cikin Ƙur'ani. Yana cikin Ƙur'ani inda aka yi batun jirgin sama, yana cikin Ƙur'ani inda aka yi maganar zamanin da muke ciki yau, technological development wanda za mu samu na yau da na magobe wanda za a samu. Manzo Allah ya ce ma kai, har sai mutum ya kasance na ɗumi da dabba. Nan gaba za a samu wata na'ura wadda za a ɗora mutum ya riƙa ɗumi da dabba. Kun ga yanzu ana da na'ura wadda ake ɗorawa, idan ina ɗumi da Hausa, kai sai ta fassara ma da Turanci, kai sai ta fassara ma da Larabci, kai ta fassara ma da Spanish, kai da Portuguese, kai da Italian, kai da wani kowane yare gare ka ko? To sai an samu na'urar da za a sa ma zaki, in yana kuka, kukan na'urar tana fassara abin da yake faɗi. Sannan a sa mai ga kunne, kai ku in ka faɗi yana sanin abin da kake faɗi. An gane wannan? Ga abubuwa nan da dama, girgizan ƙasa da za a kama yi, tsunami da za a kama yi, duka Allah ya ambace su. Sannan exploration da za a kama yi, duka Allah ya ambace su. Za a kama exploring na ma'adanan ƙasa ko? Allah ya faɗi wa akhrajatil ardu athqalaha. Ƙasa ta fitar da abubuwa mafi nauyi daga cikinta, su ne ƙaruffa, ga sunan su nickel da makamantansu, ga gold nan da zannan da makamantansu ne. So wa izal biharu sujirat, ƙona abin nan, me ake kira ne? Ƙona tekuna. Akwai motoci da ana maganar a yi waɗanda maimakon a sa musu fetur, ruwa za a sa musu ma. Za su yi breaking bonding ɗin da ke cikin ruwa, su yi amfani da energy wanda ke cikin wannan bonding. An gane? Su yi amfani da wannan energy su samar da energy wanda zai tayar da mota ta yi tafiya. Ya za a riƙa ƙona tekunan, ko kuma ya zama tekunan cikin ƙasa ne ake nufi, su ne waɗannan tekunan na fetur suna can cikin ƙasa, ga sunan ana ta ƙoƙonawa kullum safe. An gane? Sannan yaƙe-yaƙen da ake ta yi yau, ga sunan Ƙur'ani duka ya faɗa muna za a samu yaƙe-yaƙe ƙarshen zamani. Ƙarshen zamani duka za a samu yaƙe-yaƙe. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu.